Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Hudu Kafinta, kashi na 18. Tanadi na musamman mama ta yi wa ‘yarta da ta dawo daga camp. Ba ƙaramin kewar Lubna ta yi a gidan ba. Tunda aka kawo ta, wannan ne karo na farko da ta yi tafiya suka jima ba su haɗu ba. Ko lokacin da take school ba ta yin sati 2 ba ta leƙo gida ba. Lokacin da ta shigo gidan, da gudu ta rungume mama tana ihu. Su Zara da Batul sai dariya suke mata don tamkar wata ƙaramar yarinya take zuba wa mama shagwaɓa. Bata ɗauka Hudu zai zo a ranan ba, suna tsaka da hira da mama ƙarfe 8 na dare sai ga kiran shi. "Hudu, I'm very tired, ka bari sai gobe," ta faɗa a shagwaɓe. Daga ɓangarensa cewa ya ta fito, ba jimawa zai yi ba. Hijab kawai ta sa ta fita tana ƙunƙuni. Dududu yaushe ta zo, ko cikakkun awa 3 ba ta yi a gidan ba. Mama na zaune tana karanta wani littafi sai ga Lubna ta shigo. Tsakin da ta yi da kuma yanayin fuskarta kaɗai ya tabbatar wa mama babu lafiya. "Ya na ga kin dawo da wuri, lafiya?" Kamar jira take a tambaye ta, nan ta hau kwarwa. Ganin complain ɗin ya ƙi ƙarewa, mama ta katse ta da cewa, "A taƙaice dai kun yi lovers first fight kenan." "Mama, I'm serious. He doesn't have any right to." "Na ji, Madam Lubna," mama ta katse ta. "A yi masa afuwa. Sonki da kishinki ya sa ya faɗi haka." "To hell with kishi. Saboda kawai na ɗau hoto daga ni sai kayan NYSC. Mama, ki ji fa, wai ban sa ɗan ƙaramin hijab ba, wai duk wuyana a waje." "To ai gaskiya ya faɗa. Ni ma ai sai da na miki maganar ko, amma kika yi kunnen ƙashi." "Ni mama kawai kina goyon bayan shi ne. This is something you do once in your lifetime. Ana maimaita youth service ne?" Da ta zo za ta kwanta sai ta ga missed calls ɗinsa da yawa, ta yi tsaki ta ajiye wayar. Ko minti 5 ba ta yi da kwanciya ba ya sake kira. Kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauka, amma ta yi shiru. Daga ɓangarensa ya ce, "Lubna, shi ne kika tafi kika bar ni a tsaye don ba ni da kuɗi ko?" She hates it idan yana faɗin ba shi da kuɗi ɗin nan. A duniyar nan kuɗi ba su taɓa ruɗinta ba. "You know that's not true." "To a wani dalilin ina miki magana za ki tafi ba sallama ba komai? You made me angry." "Haba my Lulu." Ya yi maganar da sigar shagwaɓa wanda hakan ya sa ta yi dariya ba shiri. Mama da ke kwance gefenta ta yi gyaran murya tana dariya ƙasa-ƙasa. Sun kai minti 10 suna magana kafin ta kashe wayan. Yaran zamani. Ko ɗan kunyata ba za a ji ba? Kayya mama. Shirye-shirye ake ta yi babu kama hannun yaro. A ɓangaren Nafi da Hajiya, tanadi na musamman suke yi wa wannan aure. Sosai suke so su kece raini ta inda duk wanda ya zo ma zai ɗauka bikin Nafi kawai ake yi a gidan. Ta ɓangaren mama, dawowar Lubna ya sa ta fara kimtsa ta. Sosai take kula da abubuwan da take ci, wanda fruits da vegetables sun fi yawa a ciki. A fakaice take nutsar da ita game da al'amarin aure, wanda shi ne hiran da Lubna ba ta so. Idan mama na faɗa mata wasu abubuwan sai ta ga kamar ta fasa auren. It's like aure is a very difficult task. Gani take kamar ba za ta iya abubuwan da mama ke faɗa ba. Girmama miji da haƙuri su ne ɓangaren da mama ta fi ba da muhimmanci a kai. Ita kanta Lubna ta san yadda mama ke respecting Alhaji ya sa har yau ta fi sauran matan kima a wajensa. Suna gyaran kicin ɗin saboda azumi da ke gabatowa mama ta ce, "Lubna, na san ki da tsafta da kuma son jiki. Ba na so ki je can ki bari son jiki ya maida ke ƙazama. Duk son da namiji ke miki, idan kina da ƙazanta za ku dinga samun matsala, ko da kuwa shi mijin ƙazami ne kuwa." "Mama, ni kam kullum sai kin min lectures ɗin nan ne? There's still time before the wedding fa," Lubna ta faɗa tana sauko da wasu tukwane daga cikin kitchen shelf. "Yanzu ne nake da enough time wajen gaya miki duk abin da ya kamata. It's wrong a ce sai ranar da za a kai yarinya gidan miji za a mata huɗuba, ba abin da za ta ɗauka a ranar." "Mama, to ke naki baya ƙarewa, tun ranar da na dawo daga camp sai kin mun lectures." Dariya kawai mama ta yi suka ci gaba da aiki. Zazzaɓi mai zafi ta yi fama da shi kwana biyun nan, wanda hakan ke da nasaba da damuwar da ta sa a ranta. Tana ɗaki ƙanwarta Halima ta shigo, wai ta je Ummi na kiranta. Ko ɗankwali ba ta ɗaura ba ta fita zuwa falon Ummin. Turus ta yi ganin Ummi da Usman da ke hira a falon. Har za ta juya saboda Ummin ba ta ganta ba, ta ji ya ce, "Ya jikin naki?" Sai a lokacin Ummi ta kalle ta. Ƙin amsawa ta yi ta ci gaba da tafiya. "Baki ji ana miki magana ba ne?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Mayafi zan ɗauko." "To ki ɗauko ki fito." Ta shiga ɗaki, doguwar tsaki ta ja kafin ta ɗau gele ta yafa.
Ta sani sarai idan bata fito ba, Ummi za ta mata faɗa. Har lokacin da ta fito tare suke da Ummin. Sai da ta zauna sannan Ummi ta ce, "Jiya ya zo duba ki kina bacci, ya ce kar a tashe ki. Na manta ban faɗa miki ba." Bata ce komai ba sai wasa da yatsunta da take yi. Sai da Ummi ta bar falon sannan ya yi mata magana. "Ya jikin naki? Da ma baka wahalar da kanka ba, da zuwanka da rashin zuwanka duk ɗaya ne a wajena." Ƙura mata ido yayi yana ƙara jin santa na shigarsa. "Walida, sai yaushe zaki haƙura ne mu fuskanci abin da ke gabanmu? Lokaci na ƙaratowa fa. Ka riga ka san gaskiya amma ka ƙi ɗauka, don haka ka shirya wa kanka da wahala da musiba. Duk abin da ka ga dama ka yi, amma ka sa a ranka matuƙar na shigo gidanka ba kai babu kwanciyar hankali. Ba sai kin bari an kai ki gidansa ba, yanzu ma za ki iya kashe shi ki huta da aurensa." Muryar Abba ya doki kunnenta. Take jikinta ya fara rawa, musamman da ta ga tsananin ɓacin rai a fuskar Abban. "Kai Usman, ka je ka shirya, gobe za a kawo maka matarka, gobe da asuba za a ɗaura auren ku." "Abba," Walida ta faɗa muryarta na rawa. "Tunda baki da hankali sai na ga ƙarshen ƙiyayya gobe idan an kai ki gidansa. Ashe yanzu har zan zaɓa miki mutum mai daraja ki ce ɗan shaye-shaye kike so? To ki sani da ke da Suhail da Usman duka ina da iko da ku, kuma na riga na tsaida magana. Idan ba rashin hankali da rashin zuciya ba, yaushe Suhail ya ce yana son ki balle ki ta shirmen banza a kansa?" Kuka ta fara sosai wanda hakan ya taɓa zuciyar Usman. A hankali ya fara ba wa Abba haƙuri, wanda da ƙyar ya haƙura ya daina masifa, ya ce Usman ɗin ya same shi a sashinsa. Da gudu ta shige ɗakinta tana kuka, tsanar Usman na ƙara shigarta. Sai da Usman ya yi da gaske sannan ya shawo kan Abba, wanda a da ya ƙeƙasa ƙasa akan dole washe gari a ɗaura aurensu. Tun daga ranar ta ɗan saki ranta kamar ta haƙura, sai dai ita ta san me ta shirya wa Usman ɗin idan aka yi auren. Ana azumi 5 aka kawo lefenta. Sosai Usman ya yi ƙoƙari don kwacokam kayan da guminsa ya haɗa, sai ɗan abin da ba za a rasa ba da ‘yan uwa suka tallafa da shi. Ita kam ko wajen kayan bata je ba balle ta kalli yanayinsu. Ita ko ƙawayenta bata gaya musu za ta yi aure ba, sai da ake hiran bikin Nafi a class ana meeting na gudunmawan da za a haɗa mata. Harira take cewa ai rana ɗaya za a haɗa da na Walida. Ranar kamar ta shige ƙasa yadda 'yan ajin nasu suka mata ca. Abu ɗaya ya tsagaita takaicin da take ji a lokacin. Basira ce ta tambayi wa za ta aura, sai Aisha wanda suke unguwa ɗaya ta amsa da cewa cousin ɗinta ne Dr. Usman Ɗahiru Jingi wanda ke koyarwa a State University Bauchi Campus. Maryam ta sa ihu ta ce, "Da gaske Dr. UDG za ki aura?" Walida ko uffan bata ce ba, sai ma ci gaba da latsa waya da take yi. "Wallahi kin yi sa'a. Walida, kin san yadda 'yan mata ke tururuwa a kansa kuwa? Yana ɗaukan su sista na, ba ƙaramin gist ɗinsa nake sha ba kullum. Dama tana gaya min ana cewa zai yi aure, ashe ke zai aura. Ni ban ma san ke cousin ɗinsa ba ce." Nan Maryam ta shiga musu hiran Dr. Usman. Da farko ma da ta ce lecturer ne, sun ɗauka wani babba ne, sai da take cewa ba zai fi 30 years ba, ko Walida? Ta kusan canka daidai, don 32 years ya cika kwanakin baya, wanda ta san da birthday nashi ne lokacin da suke mutunci. Walida ta ɗan ji daɗi da ta ga yadda 'yan matan ke yabon achievement ɗin Usman, yadda a ƙarancin shekarunsa ya kai matakin PhD. Lokaci guda aka daina hiran Suhail da Nafi aka shiga chapter Dr. Usman da Walida. Nafi ta haɗe rai musamman da ta ga nata aminan Harira da Zubaida sun ɓare baki suna yabon Dr. Usman su ma. Harira har da cewa ita ma tana da burin auren lecturer. Lokaci guda maganar mama ya zo mata, meye aikin Suhail? Ta yi saurin kauda tunanin sanin cewa a Malaysia ya yi karatu, kuma Alhaji Unuwa ya masa alƙawarin aiki da zaran ya yi aure. Sai dai can ƙasan zuciyarta take maimaita Hudu kafinta, Dr. Usman, Suhail, shi kuma fa. Abu wasa-wasa har ana azumi saura 10 amma ba a kawo lefen Lubna ba. Mama bata damu ba, balle kuma Lubna da hidimar bikin bai dame ta ba. Azumi saura kwana 7 Khair ta dira a Bauchi. Dama tuntuni ta ce da wuri za ta zo a fara hidiman komai da ita, don ba za ta bari Auta ta ji kunya ba. Zuwan Khair ya dagula wa Lubna lissafi, ashe dai mama da ke ta mata lessons na zama da miji nafila ne akan ita Khair ɗin wadda ke bubbuɗe mata abubuwan da a da ta jahilce su. Wani littafi ta bata wai ta karanta mai suna Every Woman. Zanen da aka yi a ciki ya sa Lubna ta ajiye littafin a gefe saboda kunyar littafin da ta ji. She can't imagine herself doing the things she saw on the sketches. Karfe 9 na dare, Khair ta shigo ɗakin ɗauke da ɗiyarta Abida wanda ta riga ta yi bacci. Sai da ta shimfiɗa ta da kyau sannan ta kalli Lubna da ke danna laptop ta ce, "Lub, kin gama karanta littafin nan ne?" "Na karanta," Lubna ta amsa a taƙaice. "You liar! Idan kin karanta what is missionary style? Za mu tada Abida fa, ‘yar yis kawai. Wato ba za ki karanta ba ko? Na fara miki bayani kina cewa na faye maganan iskanci, sai kin je Hudu ya koro ki gida ai. Ni dai ki bar ni, an ƙi ɗin. Cikin kayan marmarin da suka yi buɗe baki da shi ya saura, Khair ta ɗauko ayaba ta ɓare, sai da ta kashe wa Lubna laptop sannan ta samu hankalinta. Now look and learn, 'cause this thing I'm about to teach you is very very crucial. Ido kawai Lubna ta zuba wa Anty Khair da ke nuna mata yadda ake blow job. Yuck, Aunty Khair, what are you doing? Teaching you, of course. Ido ta zaro tana faɗin, "You don't mean I'm actually going to suck his the thing like, yeah, baby girl." Da gudu ta tashi ta shiga banɗaki tana ƙaƙarin amai. Gara ma ki fito, don you must learn how to, ko kin ki ko kin so. Ta jima a banɗaki kafin ta fito, lokacin mama ta shigo ɗakin. Mama, kin ga Anty Khair ko? Ta ƙi ta bar ni na huta. Mama, gaskiya ‘yarki bagidajiya ce. Ina koya mata abin da zai gyara zamanta da mijinta tana maida ni ‘yar iska. Mama, she's doing crazy things with a banana. Khadija, ki bar min ‘yata ta huta. A hankali za ta fahimci komai idan ta je. Allah mama, Lubna ba abin da ta sani. Idan bata waye ba a nan, da wuya idan ta je ta waye. Irin ta ne ba abin da suke yi sai yadda miji ya sarrafa su, ba su kawo gudunmawansu ba. Ki bari sai bayan azumi, yanzu lokacin ibada ne. Da haka Khair ta haƙura. Lubna kam har ta kwanta bata bar mamakin abin da Khair ke koya mata ba. Ita kam gani take duk cikin abin da Khair ke koya mata ba abin da za ta iya yi a ciki. Ana sallah saura kwana 3 Hudu ya zo saboda Khair da ta buƙaci ganinsa. A falon Alhaji suka zauna, da yake da safe ne ba abin da aka kawo masa saboda azumi. Ango, mu kam bamu da lefe ne? Na ga lokaci na ƙaratowa kuma bamu ga komai ba, ta faɗa lokacin da suka gaisa. Ana ta kan haɗawa maman Abida, kin san sirikin naku talaka ne. That's not the main issue ma. Dama ina son sanin wasu abubuwa ne, ta faɗa tana ƙare masa kallo. Har ga Allah farin cikin Lubna ne ya sa ta kau da kai akan auren, amma har ranta Hudu bai kwanta mata ba. Her charming sister a ce ba za ta samu auren handsome successful man ba? Duk da dai babu muni tattare da Hudu, yes, baƙi ne sosai kuma guntu, amma fuskar shi mai kyau ce ba laifi. Ba irin kyan da kana gani za ka ruɗe ba, amma idan ka lura da kyau za ka ga kyansa. Sajensa da gemunsa da ya haɗe da gashin baki su suka ƙara wa fuskarsa annuri. Ka san dai Lubna marainiya ce, haka nan kuma yarinya ce da ta taso cikin gata. Ban raina matsayinka ba, especially with the fact that ka yi karatu, don haka kana da bright future a gaba. Sai dai ka sani ko kaɗan ba zan lamunta ka walaƙanta min ƙanwa ba, musamman da yake ba ita ka fara gani kake so ba. She's like your second option. Shi dai kallonta kawai yake yana karantar yanayinta. Malam Hudu, ina kake shirin ajiye mana ƙanwa? Lubna ta ce kana gini, amma aikin gidan da saura sosai. Za ta zauna a gidanmu har Allah ya bani ikon ƙarasa gidana. What? Zama tare da uwar miji? Haramun ne? Hudu ya faɗa ransa a ɓace. Ka kama muku haya kafin a ƙarasa ginin. Umarni ko shawara? Hudu ya faɗa yana kallon ta ido cikin ido, don ya gano kallon raini take masa. Lubna ba za ta zauna da iyayenka ba. She's too young ta fara hayaniya da uwar miji. Wannan karan ɓacin ransa ya nuna a maganarsa don da faɗa-faɗa yake magana. Ita Lubnan ce ta ce ba za ta zauna tare da iyayena ba? Idan ita ce ki ce mata ba ta shirya zama da ni ba kenan. Idan kuma umarni ne daga wajen Alhaji ko ke kanki, to na haƙura da Lubna. Ina daraja iyayena fiye da yadda kike tsammani. How dare you? Khair ta faɗa a zuciyarta, sai kuma ta waske da cewa kana threatening ɗinmu fa kenan. Gaskiyar lamari na faɗa, idan za ta iya zama da ni to dole ta shirya zama da iyayena. Ta dai danna ɓacin ranta ta ce, so zai kai zuwa yaushe za ka gama ginin? To, da yardar Allah zan yi ƙoƙari na ga bai wuce wata 6 ba. Har wata 6? Duk yadda suka yi da Hudu ta faɗa wa mama, Lubna na jin su bata ce komai ba. Tun da jimawa Hudu ya faɗa mata a gidansu za ta zauna har sai ya kammala gininsa, and she's okay with that. Bata ga dalilin da zai sa Anty Khair ta dinga damuwa ba. Kai mama, wannan Hudun akwai taurin kai. Gashi da jiji da kai, wai har da cewa zai iya rabuwa da Lubna akan iyayensa? Kowa ya gaya masa mun matsu da aurar da Lubna? Idan ba ƙaddara ba ma ina Hudu ina Lubna? Kul Khadija, matar mutum kabarinsa. Daraja iyayensa da ya nuna cewa shi ɗin ɗan albarka ne. Ni kam dai ina fatan Lubna ta ji daɗin zama da shi, 'cause guntun mutum fa da faɗin rai. Ya isa haka, mama ta faɗa tana kallon Lubna da ta haɗe rai. Sosai aka yi hidimar sallah aka ƙare, yayin da shirye-shiryen biki ya kankama babu kama hannun yaro. Alhaji tun sallah saura sati 2 ya ba wa Hajiya da mama kuɗin kayan ɗaki, the same amount ya ba su, wadda hakan ya ƙona ran Hajiya.
Gani take ai Nafi ce ‘yarsa, dole ya nuna bambanci. Sai dai ko kaɗan ba haka abin yake a zuciyar Alhaji ba. Lubna da Nafi duk ɗaya suke a wajensa. Lubna kam tun da ta dawo daga camp, sabulun wankanta da man shafawa suka canja, wanda mama ce ke kula da gyaran jikinta. Kullum cikin wankan ruwan lalle da magarya take, ga turaren jiki da ake mata musamman da aka ƙare azumi. Yanzu sai wani sheƙi da haske take, ga jikinta da yayi santsi. Kwana 3 da yin sallah Lubna da Khair suka wuce Yobe saboda baban Adnan da babu lafiya. Niyyarsu su yi kwana 5 su dawo, sai dai a kwana na uku Alhaji Abubakar ya rasu. Hakan ya sa a can Bauchi Alhaji ya ɗaga biki aka ƙara sati 2 akan date ɗin da. Hajiya ta yi masifan har ta gaji, wai ita a dole mutuwar bata shafe su ba, sai a yi na Nafi daga baya a yi na Lubna. Sai dai Alhaji ya nuna yadda ya tsara haɗa bikin Lubna da Nafi babu fashi. A ɓangaren Nafi ma dai kamar ta yi kuka, musamman da ya saura kwanaki kaɗan ta zama amarya, amma yanzu saura kusan sati 3. Alhaji Inuwa bai fasa bikin ‘yarsa Walida da ɗan ƙanwarsa Usman ba, kamar yadda aka shirya a da, wato bayan sallar azumi da sati 2 hakan aka yi. Kasancewar ita amarya ba jin bikin take ba, ba a yi wani hidima sosai ba. An yi dai kamu sai walima sai reception da aka yi. Duk yadda take burin idan aka zo bikinta za a yi dinner a yi waye-waye, amma yadda auren ya zo ya sa ba ta sha'awar komai. Yayanta suna ta shirin haɗa dinner ta ce ba ta so. Sun so ta takura Abba ya yi, amma tunda ta ce ba ta so shi kenan. Ranar Lahadi aka kai ta gidanta da ke Federal Low Cost. Gida ne madaidaici, ɗakuna huɗu ne a gidan. Akwai babban falo da ke haɗe da madaidaicin dining area, sai kitchen da store. Kitchen ɗin dai ba a gama aikin cikinsa ba, don ko wajen sink ɗin da aka fitar ba a fara aiki a kai ba. Akwai tsakar gida inda a nan kitchen da store ɗin suke, sai banɗaki da aka yi a can gefe saboda baƙi ko hidima. Don sauran ɗakunan duka akwai toilet a ciki, sannan akwai garage wanda yake ajiye motarsa a ciki. Ya fara yin fence a gidan amma bai yi tsayi ba, don haka babu gate a gidan. Ranar da aka kawo amarya, abokansa na tafiya ta sa key ta rufe ɗakinta, ta kwanta a kan gado hankalinta kwance. Tana jin sa lokacin da yake ƙwanƙwasa ɗakin amma ta yi shiru. "Walida, ki buɗe ki ci abinci, kar ki kwana da yunwa," ya faɗa da ɗan ƙarfi. Duk da yunwan da take ji amma haka ta share shi. Ganin ya bar bakin ƙofan ya sa ta rage kayan jikinta ta kwanta sai bacci. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.